Tuha musu asiri. To, daga cikin kahin in je nesa, zan ɗan zaranga muku ayyukan waɗanga shugabanni namu waɗanda suka yi mayya-mayyan ayyuka, ba wai da ƙanana ba, mayya-mayyan ayyuka waɗanda suka yi. Zan zaranga muku kaɗan daga cikinsu, wanda kuma nin manta ku sa man shi en commentaire. Na farko dai, na farko abin da za godiya wanda za mu wa shugabanni waɗanga, na farko sun kora mana Turawa. Duk inda kun san wani bature, waɗanda suka yi mana mulkin mallaka, masu kwasa arzikin mu na ƙasar mu, an kora mana su duka sun kabar Nijar. Aiki na farko kenan. Sai mu je aiki na biyu, sun haɗa kan ƴan ƙasa. Haɗin kan ƴan ƙasa shine babban aiki shi ma. Magana ta biyu kenan. Sannan magana ta biyu, sai mu komo, kun san ruwa farko Faransa da bakin sun haɗi sun ce suna gaba mu, ruwan sha ma da muka sha na Faransa na aita gaba mu, ruwa na ƙasar mu na, amma usine kin da sunan Faransa yake. Wani magana ta uku kenan. Na uku kenan. Sai mu zo, kun gani yanzu uranium namu na Niger ya kuma usine na Niger na uranium. Farko uranium a Areva, babu zancen Areva, yanzu uranium na Niger ne. Uranium na Niger ne yanzu. Kowa ya diba ya gani, uranium namu ne na Niger yanzu, usine na Niger na, sai wannan Niger ta ga dama ta sai su. Amma na huɗu kenan. Sai mu zo, in muka zo sannan sai mu zo ga waɗanga izukan da aka buɗa yanzu nan. Kun gani yanzu sai in ce muku akwai usine ɗin da aka buɗa na mayya-mayyan, na haƙa mayya-mayyan motoci a Niger. Wannan ba ƙaramin cigaba ba ne. Kun gani masu transport da masu noma, caterpillar da menene, waɗannan za a samu sauƙi sosai. Wannan shi ma babban aiki ne wanda suka yi a cikin Niger. Muna cikin position na biyar ko? Sannan sai mu zo usine wanda aka buɗa na mi shike, usine na ƙarahuna, usine na ƙarahuna da aka buɗa na position na shida kenan. Sannan sai mu dawo wajen 50% na santé. Cikin lahiya, kiwon lahiyar mu na Nijar, gwamnati ta yi ɗebe muna 50% kuɗin magani da za ka biya jikka 5 sai ka biya 500. In jikka ce adadin ka biya, za ka biya dala 100. 50% da aka hidda muna. Position na bakwai kenan. Sai mu zo gwamnati shekarar da su so drone guda biyar. Kuma drone ke an ce drone, kun san drone suna cikin juna. Wanga drone da kuka ji, drone ne wanda yake yana saka image en couleur. Sai ya sa image en couleur yanda za a ganin wancan maƙiyi ne, sannan a san ba erreur ba ne, sai a kashe. Kun ga position na takwas kenan. Sannan sai mu zo ga jiya kuma kun gani gwamnati ta zo an buɗe wannan wuri shi kuma da aka yi na abin ga da aka kawo wani babban mashin da aka kawo na maganin kansa, na wanda ake maganin kansa. Kun san kansa shi ma dai babban matsala ce, kowa ya san matsalar kansa tana da matsala babba. To an kawo usine wanda in kana da kansa za a samun solution kai tsaye. Position na tara kenan. Sannan sai mu dawo ga usine na ciment. Usine na ciment da gwamnati ta buɗe shekarar jiya. Jiya kai. Jiya kun ji ciment da farra na ce usine. Ga ciment da aka rage ma kuɗi kun jiya. Kowa ya jiya da aka rage ma ciment kuɗi, an dawo da ciment daga jikka 55 zuwa 59 a huit régions. Don ko alhamdulillah, daga baya za mu iya baku détail abin da ake nufi. Sannan sai mu zawo kuma kun ga ga logements sociaux da gwamnatin Nijar ta yi, waɗannan matan sojoji waɗanda suka zama sojojin sun ka mutu hilin daga, an masu logements sociaux, an ba su gidaje. Wannan shi ma sai mu ce alhamdulillah. Bayan wannan sai mu dawo ga kowa ya san gandarroka da ake yi tun farkon aikin gwamnatinmu, gandari gandari waɗanda manoma na rani, wurin noman rani da ke cikin Nijar gaba ɗaya, waɗanda saura sun lalace babu wani wuri kuma dai aka je aka gyara su, wadda mutane za su iya su yi noma yanda ake son noma. To kun ga waɗannan ayyukan da za ga muku kaɗan kenan daga cikin aikin shugabannin ƙasarmu na Nijar. Kun ga aiki ga su kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Wajen Mayyan ayyuka guda 12 waɗanda suke su ne ƙasa, su waɗanga ayyukan su ne a ƙasa. In ƙasa tana da usine, to komi tana iya ta samu. Ko na farko 'yan ƙasa za su samu aiki ga izukan. Yanzu waɗanga abubuwan da na zaran ga muku, aƙalla za a samu hiya da kusan ɗan Nijar miliyan 1 waɗanda za su iya su yi aiki a wurin nan, ko kuma wajen dubaye ɗaruruwa waɗanda za su iya su aiki cikin wannan abun. To shine ci gaba ga ƙasa. Duk abin da ake so ga shugabanni su ƙarfafa usine, su ƙarfafa kamfanonuka. Dan in akwai kamfani ga ƙasa, shine a ci gaban ƙasa. Ma'aikata za a samu arhar kayan, kuma bancin arhar kayan, sannan kuma ƴan ƙasa za su samu aiki. Don haka muna yi ma waɗannan shugabanni godiya, kuma muna gode masu, muna nema ga dukkan ɗan Nijar. Don haka muna kwatanta mai 'yan Nijar waɗanda ba su san abin da ake nihi ba. Yau ɗan Nijar ya kamata duk ɗan Nijar wanda ɗan Nijar na ɗan Nijar ne ya samu waɗannan shugabannu ya gode masu, ya yi masu godiya ga waye kanu da suka yi mu. Kun san yanzu na muke cikin demokarasi, saboda farko bamu da demokarasi. Yanzu kana hitowa ka ga abin da yamma daɗi a rijistar su, ka ga albarkacin bakinka, gwamnati su saurare ka.